إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu safiyar Litinin ne 6 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hijira tana shekara 1447, daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan shine kasat na biyar daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun 38 fa'ida fil ashirin awakhir wa lailatul qadar, littafin da yake karantar da mu wanda ya ƙunshi malam ya tattara fa'idoji 38 game da goman ƙarshe na watan Ramadana kuma dare na lailatul qadar, wanda malam ya tattaro ayoyi, ya tattara fa'idoji 38 bisa doron littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacciya da maganganun malamai. Yana kawo mana su, yana fassara mana su, kuma yana sharhi. Allah ya saka mashi da alheri. Wallafar fadilati Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah Maɗaukaki ya saka mashi da alheri. Wannan ci gaba ne na karatun littafin, watakan wanda shekara uku huɗu mun karanta watakan a littafin ɓangare wanda ya danganci goman farko daga fa'ida ta 1 zuwa ta 15. Wannan ci gaba ne yanki na daban wanda shi kuma na dare na lailatul qadar, wanda wancan mun musu take da al'ashir awakhir, daga fa'ida ta kuma 16 zuwa ta kuma wanda suka danganci lailatul qadari musu take da lailatul qadar. Mun tsaya fa'ida ta 24, za mu ƙara tashi a kanta. Malam ya ce, la ya juzul ihtilafu bi lailati sab'i wal 20 ala annaha lailatul qadar aw takhasisu hadhihi al-lailata bi umratin yu'taqadu laha fadlun khas. Malam ya ce la yajuzul ihtilaf, bai halatta ba yin wani taro, wani dandazo bi lailati sab'i wal 20 da dare na 27, ko da dalilai hadisai marfu'ai da aka ji sun yi nuni an fatan da sa rai akan cewa wannan shine wannan daren, tare da cewa abin da yake abin yana sassauya yana jujjuya, to ko da shine mafi rinjaye da fata da sa ran afkuwan dare na lailatul qadr a wannan dare, to ba shi halatta ame ya zama yin taro a wannan dare ɗin, watakan ya zama taruwar da za a yi wani zai tabbaci bai damu da ibada ba sai daren 27 kawai sai menene, sai kaga menene, kaga masallaci ya cika yayin makil dandazo duk wannan ko ina jama'a titi waye.
Saboda wai shine daren wannan, bai halatta ba. Malam ya ce. Malam ya ce bai halatta ba yin taro ala annaha lailatul qadr, da cewa wai shine daren na lailatul qadr, aw takhsisu hadhihi laylata bi umara, ko kuma keɓe daren da umara, da wata umara, yu'taqadu laha fadlun khas, da mutum zai kudirce ita umaran wata falala ta daban. Na'am, ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa dukkan wanda ya umara a watan Ramadana tamkar ya yi aikin hajji tare da ni. To amma haka kurin mutum ya sai tikiti kawai mai daren wannan ya je ya umara a wannan dare na 27, ko kuma mutum yana can sai kirkirin umara, ko kuma ba zai umara ba sai a daren 27 da menene. To malam ya ce bai halatta ba. Fa lailatul qadar, malam ya ce shi dare na lailatul qadar ghairu majzum, ba dare ba ne wanda yake tabbatacce, bi annaha fi lailatul sabi'i wal 20, cewa tabbatacce ne yana dare na 27. Walau juzima bi zalik, malam ce ko da ma ta tabbata game da haka cewa dare ne na 27, fala ya juzu takhsisuha bi ihtilafin aw umra. Tare da haka ko da zai ya tabbata, to bai halatta keɓe watakan daren ba da wani taro ko kuma umara. Fa'ida ta 25, mala ya ce lailatul qadari wa in kana laha fadlun makhsus lakinnaha la tatlubu bi ada'il umrati fiha bal bi qiyamiha. Malam gini akan wannan magana Umar sai ce lailatul qadar, shi dare na lailatul qadar, wa in kana laha fadlun makhsus, ko da ke daren yana da wata falala ta daban, yana da falala ta musamman, dare ne guda mai albarka, ya fi watanni 1000, shine tamkar watakan shekaru 83 da watanni 4. To ko da mai falalar wanda ishara kamar da muka ambata, ba wai riskan watan ba, riskar daren, a'a, yin aiki a daren, ibada, aiki nagari a wannan mai kamar yadda malamin ya kama ya fassara mana, yin ibada, bautar Allah, aiki nagari a daren, to kam yin aiki ne nagari a mai sama ko daidai da watanni 1000. To malam ce ko da yake daren dare ne yake da falala ta musamman, wannan ita ce falalar. To malam, kamar da Allah ya bayani a cikin suratul qadar, lailatul qadr khairun min alf shahr, dare ne wanda ya fi watanni 1000. Malam ce lakin na sai dai me la tutlabu, ba a nema ba, bi ada'il umrati fiha, bi ada'il umrata fiha, da yin aikin umara a watan. Da haka ko da ke dare ne da yake wannan na musamman, to ba abin nema ba ne, ba wai an so ba wai mutum me ya yi aikin umara a daren, bal bari abin da ya zama aka so, abin da aka mutum ya yi bi ƙiyamiha, da tsayuwa ga daren, tsayawa daren da sallah, tsayuwa doguwar sallah, raya daren da ibadu, shine abin da aka wannan. Da haka ba an sunanta menene yin umara ba, abin da aka sunanta, abin da aka kwadaitar da mutum, abin da ake so mutum ya yi a daren shine mai sallar dare, yin sallah watakan mai doguwa, mai doguwar tsayi, Yin ibadu, raya daren da karatun Ƙur'ani ne, istighfari ne, salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sallah kamar yadda nake wannan ina ambatar rayawa da kuma me, da kuma ibadu, watakan duka sun shiga. Amma ita sallah abin da aka wannan da kuma mafi so sallar ta zama mai dogon tsayuwa, saboda sallar ta game komai. Akwai karatun Ƙur'ani, akwai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai istighfari, akwai takbiri, akwai tahmidi. To shine duk sallar ke sa aka yi ambatanta domin ta tattara komai. Amma me idan kai wani abin didde shi ma ya wannan. To sallah an fi so menene ya zama mai doguwar tsayuwa, shi yasa duka ake cewa qiyam, qiyam, qiyamu laili sallar dare, qiyamu Ramadan sallar dare, ibadar dare, wadda wannan menene da Ramadana. Malin ya ce me yasa? Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dalilin da yasa faɗa ka faɗin Annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare da mutan gidansa, da ya ce man qama lailatul qadari imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama lailatul qadar, dukkan wanda ya tsaya wani dare, daren ya kasance dare ne na lailatul qadar, dukkan wanda ya wata sallah a dare wanda ya kasance lailatul qadar, dukkan wanda ya raya wani dare, daren ya zama lailatul qadar, dukkan wanda ya yi sallah, ya yi doguwar sallah, ya yi ibada a wani dare, ya yi doguwar sallah, ya yi sallar dare, ya yi ibadar dare, ya raya wani dare, an gane ko, ga wani dare wanda ya kasance lailatul qadar, amma yin sallar, yin watakame sallah mai doguwar tsayuwa shine zahirin hadisi, wancan kuma ihtimali ne, an gane. To da haka duk wanda ya haka, da haka daren ya kasance kuma lailatul qadar ne, imanan, kuma ya zama yana mai imani da Allah, imani cewa akwai lailatul qadar, wa hatisaba, to da haka kuma yana mai neman lada da aka yi tanadi game da me, game da wata kan menene, wa hatisaban, yana kwaɗayi da neman me, nemanta, ko kuma imanin yana mai imani da Allah, wa hatisaban yana mai kwaɗayi da burin Allah ya bashi lada da falalar da ya tanadi da alheri na shi dare na lailatul qadar. To wanda ya haka, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa ko kuma za a gafarta masa abin da ya gabata na me, na zunubansa. Allah ya ce za a gafarta wata kan menene, ma taqaddama, da manyan ne. To malamai suka ce haka nassin ya zo, irin waɗannan haka ake barin su kawai, Allah mai zai gafarta ko ya gafarta, Allah shi ya san da manyan ne ko da ƙananan. Lura da in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, kuka nisanci manya za a gafarta muku ƙananan. To sai su ce a'a, sai banda manyan. Wasu malaman dai kawai a bar abin a haka a game. Allah ka sa mu dace da lailatul qadar. Malai ajiye lamba wannan hadisi rawawul Bukhari, Imam Bukhari yawa ta karawaito shi lamba ta 2014, wa Muslim da Imamu Muslim 760. Fa'ida ta 26, malam ya ce ja'a fi ba'd al-ahadithi, ja'a fi ba'd al-ahadith الحث على تحري ليلة القدر فيما تبقى من الشهر لا باعتبار ما مضى منه. Malaci ja'a fi ba'd al-ahadith, ya zo a wani sashi na hadisai, alhathu ala taharri lailatul qadar, wanda hadisan suke kwadaitarwa da zaburarwa Game da nema da laliban Lailatul Qadr, dare na Lailatul Qadr, fi ma tabaqa min ash-shahr, na daga abin da ya rage na watanni din, na wata din, wanda mun karanta hadisan a jiya, wanda menene an ji hadisai dandazo marfu'ai da ke nuna menene a bakwai ɗin ƙarshe. Wasu ma suna isharar menene hadis menene a watakan na bakwai ɗin, watakan daren 27, tare da bayanan da muka gabatar. To da haka hadisai sun zo sun wannan, da kuma wancan hadisin da makaranta, shi wani tsoho da ya zo ya ce bai da ƙoshin lafiya, ya gaza, da haka menene yana da rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe shi, ya masa nuni wani dare zai raya da zai zama Lailatul Qadar. Shi kawai so yake canka wannan saboda larurar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai gare ka ga dare na 27, wanda mun bayyana cewa me a zahiri kila Allah ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam watakan wannan a shekarar daren Lailatul Qadar zai kasance a wannan dare na 27. Da haka kamar da muka gabatar, ina wannan yana jujjuyawa. Da haka menene wannan ba sai mun sake maimaita ba bayanan da muka yi a baya mai faɗi na abin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daren yana goman ƙarshe, a goman ƙarshe mara 21 da 3 da 5 da 7 da 9. To sai wasu hadisai sai suka zo suna nuni akan cewa ai amaran a bakwai ɗin ƙarshe shine daga 23 kenan. Wasu kuma sai suka zo suna nuni akan cewa amma maran amma na kwanaki bakwai ɗin ƙarshe to daren 27. Har akwai wasu asarai na sahabbai kamar Ubay bin Ka'ab, shi yana ma rantsuwa cewa me dare ne na 27. Shine duk muka yi cewa menene a zayi wata kan menene Allah ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan dararrakin duk hadisan waɗanda sun dace da na Lailatul Qadar 20, Lailatul Qadari ya dace ne da daren 27, da shi ma wancan da ya suka ya bayyana gare su daren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni su yi sallar dare, su tsaya wa daren, ya ce dare ne na 27. Menene wannan al'amarin Allah ya kama mai a zahiri shine daren 27. Na ce amma me lamarin kuma shi ma malam ya ishara cewa daren yakan jujjuya, yakan wani lokacin yakan jujjuya ya kasance a dai mara ɗin, yakan kasance a duk wani dare na mara, sai dai an fi sa ran da fatan samuwar shi 27 ko kuma ya fi yawan faruwa a mai 27. Na ce sabida ni kuma nake akwai hadisi da ya tabbata me a Allah ya datar da Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wani ruwa, masallaci ya jike ya wannan, kuma daren ya kasance na 20 da watakan ɗaya. To da haka abin yakan jujjuya a kowane shekara, wannan shine, amma bai hana an fi sa ran a bakwai na ƙarshe, musamman ma a bakwai na ƙarshe marasu na 27 shi ya fi maimaituwa faruwa ko an fi sa ran abin ya watakan wannan a wannan. To shine malam yake watakan wannan. Da haka malam ya ce da haka an samu sashi na hadisai da suke kwaɗaitarwa game da laliban daren a abin da ya rage na watan, la bi itibari ma maza. Hadisan suna wannan abin da ya rage shine kwanaki 7 kamar da makaranta jiya, ba akan abin da suka gabata ba, abin da me abin da ya rage ba abin da me ya gabata ba. Kaga Cewa mai bakwai ɗin ƙarshe daga 23 zuwa ƙarshe, wannan kwanakin a nan suka kwaɗaitar mutum ya laluba ya nema, musamman wancan hadisin na tsohon da ya kawo wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba abin da ya zama ya shuɗe ba ya gabata. Aka lura la'akari nuni akan abin da ya wannan ba wanda ya gabata ba. Kama fi hadisi bin Abbas radiyallahu anhu ma marfu'an, kamar yadda yake a hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisi marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya daɗin ya daga shi Ibn Abbas da mahaifinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamisuha fil ashr al awakhiri min Ramadana lailatul qadar. Ku nemi wannan daren a goman ƙarshe na Ramadana, domin dare ne wanda kaɗai yake a Ramadana. To a Ramadana ma ku neme ta a goman ƙarshe, watakan lailatul qadar, shi wannan dare na lailatul qadar, watakan dare mai daraja mai albarka, ko kuma dare da Allah yake kaddara abubuwa yake zartar da su, kamar yadda muka karanta a baya. Dalilin kiran sunan da wannan kenan, wanda muka ce duk yana ɗaukar waɗannan ma'anoni ɗin domin ba su cin karo, kuma ayoyi su sun tabbatar da su. Mala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi tasi'atin tabqa, fi sabi'atin tabqa, fi khamisatin tabqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a goman ƙarshe na Ramadana ku nemi lailatul qadar, fi tasi'atin tabqa, a kwanaki tara da suka rage, fi sabi'atin tabqa, a bakwai da suka rage, fi khamisatin tabqa, da kuma kwanaki biyar da suka rage. Wannan hadisin kuma sai zo yana maganar watakan da kwanaki tara da kwanaki bakwai da kwanaki watakan biyar da suka rage. Malai ajiye lamba ya ce rawawul Bukhari, Bukhari ya rawaito, lamba ta 2021. To kaga a kwanaki tara da suka rage, 29 ɗaya kenan, bakwai 23, biyar 25. To amma bari mu ji wannan, akwai wani bayani. Wannan shine bisa zahiri kenan. Mala ya ce wa fi hadisi Abi Sa'idin, wannan hadisin kenan. To wa fi hadisi Abi Sa'idin radiyallahu anhu, a hadisin kuma Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya daɗin yadda a gare shi, marfu'an, shi ma hadisi ne marfu'i daga Annabi, Allah ya daɗin yadda a gare shi da mutan gidansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamisuha fi tasi'ati was-sabi'ati wal khamisati, wata kallalibi ku neme ta fi tasi'a, a cikin tara, kwana na tara, wasabi'a, da watakan kwana na bakwai, wal khamisa, da kwana na a watakan na biyar. Dare na tara ku neme ta a na taran da na bakwan da na biyar ɗin. Mali ajalan ba ya ce rawa Muslim, Muslim ya rawaito 1167. To wannan hadisin na Abu Sa'idin shi ya fassara shi, wa fassarahu Abu Sa'idin radiyallahu anhu nafsuhu. Abu Sa'idin shi da kansa ya fassara hadisin game da wannan tattaran da ta bakwan da ta biyar ɗin. Faƙala sai ce idza madat 21, idan kwanaki 21 suka wuce, Fallati taliha, da watakan kwanaki ko daren da yake biye da na 21, 22, watakan na 22 kenan, wahiyar tasi'a, to shine ne shine na taran da aka ce. A hadisin an ce na tara da na bakwai da na me to da na watakan biyar. To sai ce idan kwanaki 21 na Ramadan suka shuɗe suka wuce, to daren da ke biye da kwanaki 21 na Ramadana shine sai ce me shine 22, to wannan shine ta tara. An gane? Watakan kenan daren 29, daren 22 shine kenan yake ishara, wannan shine na tara. Fa'iza madat thalithun wa ishirun, idan a Ramadana ya wuce 20 da kwana 23, fallati taliyaha, wani daren da ke biye da kwana Ramadana 23, asabi'a, to wannan shine na bakwai ɗin. Fa'iza madat 25, idan Ramadana yau ya gabata ya wuce 25, fallati taniyaha, daren da ke biye da kwanan Ramadana 25, alkhamisa, shine na biyar ɗin. Na shafa ban dan na ci gaban ba. To wannan magana ta fassara ta Abdullahi dan Mas'ud ta saba wa zahirin watakan mafi yawancin hadisai abin da watakan suke watakan nuni a kansu, domin yawancin hadisai duk suna nuni ne akan watakan mara-mara, darakin da suke mara. Waɗannan kuma fassara shi na nuni akan me? Shafa'i shafa'i shafa'i, abin da an raba daidai ba za a samu wannan ba, amma mara an raba daidai wa daida ɗaya zai haura. Da haka zahirin hadisai mafi yawanci abin da wannan daren 21 da 23 da 25 da 27 da 29. Amma wannan fassara tashi wanda yana fassara hadisi marfu'i wanda ya samu daga Annabi, Allah da tsira da aminci a gare da mutan gidansa, watakan yana nuni akan watakan shafa'i, wanda ya bayyana watakan ta tara da ta bakwai da watakan na biyar a kan cewa na watakan menene yana nuni akan daren 22, daren 20 da watakan 24, da kuma watakan dare na 26. Wannan akwai bayanai malam ya taho da su, da haka za mu tsaya akan wannan fa'idar kasa ɗin ya wannan, sai mu tashi fa'ida ta gaba a game da wannan bayanin. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace, Allah ka ba mu dacewa da dare na Lailatul Qadar, Allah ka ‘yanta mu samu cikin ‘yantattun bayi, ka ‘yanta mu da iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka amshi a addu'o'i mu, karɓi ibadunmu, ka biya buƙatunmu na alheri.
Allah ka samu dace, Allah ka ba mu raya wata kan watan da cin gajiyansa da falala. A nan wannan shine fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Alhamdulillah.